So sai na dawo, sai Umma ta ce in zo in zauna, kuma menene, gwara muna tare. So sai bai yiwu na koma na faɗa ma Malam Murtala message ɗin su Abba ba. So dama ko da muka fita muna nan da yawa, duk matasan Abulfadl, da ni da su Fatima Gashuwa da Nusaiba Magume da Fauziya da Maimuna Shehu da yaran Amma Sharifa, dukanmu muna nan mun fi 10, da Yayezi. Da muna tare da Suhaila, amma daga baya ta koma wurin su Abba. So daga baya sai Malam Murtala da ya ji mu shiru, sai ya ƙara turo Yaya Zainab akan don Allah ta sanar da su Abba ga mutanen nan fa suna ta kakashe kowa, gwara su Abba ko a san ina za a sa su. To da Yaya Zai ta zo ita ma, sai Umma ta ce ta zauna. Alhamdulillah ma da ta zo, dama tana ta tunanin ita ne kawai bata gani ba a wurin. Sai ta ce mata kawai ta zauna, kashe kowa za su yi, mu ma za su shigo, in ji Umma kenan. Ta ce mu ma za su shigo su kashe mu, so ba point, kuma Abba ya ce ba za mu ɓoye ba. So sai muka zauna a nan ɗakin su Abba. Abba na ta salloli da addu'o'i, mu ma muna ta, sai muka bi muna addu'a. Kowa kawai yana karanta addu'an da zai iya. Of course Abba yana karanta addu'o'i a buɗe a sarari, Umma ma. So muna nan sai Hamad ma ya shigo. Yana, na manta saƙon da ya zo yana faɗa. Sai yana cewa an kashe kowa fa, an kashe kowa. Sai shi ma ya zauna. Shikenan, sai Abba ya ce gwara za a kashe kowa ne, gwara mu a kashe mu muna tare. So muna nan, muna nan, su Abba na ta ci gaba da addu'o'insu. Tun muna jin kabbaran yan uwa da salati da menene, muka zo muka daina ji. Ashe sun kashe kowa ne. Sai ya zama ma daga ƙarshe sai suka zo suka sa wuta. To da suka sa wuta, duk muna nan a ɗakin Abba, sai zafi da hayaƙi ya fara damun mu. To sai Abba ya ce da har mun yi sallama duka, da yake suna ta harbi kuma gidan sun sa mishi RPG. To mun ji ƙara sosai. Sai su Abba suka yi sujuda, ya sallama da Umma da sauran yaran, mu ma ya sallama da mu from far. So sai ya ce mai sujuda gaba ɗaya, gwara mu tafi muna sujuda. To kowa ya yi sujuda, amma mun daɗe a sujudan. To sai hayaƙi ya fara damun mu. Sai su Abba suka ɗago, sai suka ce gwara kar wuta ya zo ya same mu ya ƙona mu, mu fita daga wurin. So attempt da muka yi na barin wurin, saboda wuta already ya riga ya zo building in section ɗin Abba, sai muka bi from ɗakin shi, dama akwai wani corridor, to falon Umma. To da muka je falon Umma, ɗakin ne da ɗan sauƙi, hayakin ya ragu sosai. So muna nan, sai Abba ya kalli time, sai ya ga lokacin azuhur yayi, sai ya fara sallan shi, Umma ma haka. So sai ni da Yaya Zainab sai muka ce ba mu da alwala, bari mu je mu alwala. Sai muka so mu shiga toilet ɗin Umma, sai muka bi ta ɗakin ta. Unknown to us, ashe sun riga wani RPG ɗin ko mene suka harba ya riga ya fasa gidan. So daga toilet ɗinta kana ganin can waje har wurin su Banadin ɗin nan. So muna shiga bayan kawai sai muka ga sojoji, muka yi maza muka da Allah ya so ba su gamu ba, maybe da tun lokacin za su yi harbi. Sai muka yi maza muka da su. Alwalan da ba mu iya mun yi ba kenan, balle mu sallah. Muna nan a falon Umma, sai muka ji motsi ta ceiling. Ashe wasu brothers ne da aka harba sun ɓuya ta cikin ceiling ɗin. So sai suka samu suka sauko, sai suka same mu a wurin, sai muka zauna tare da su. Muna nan, muna nan, ashe kofan da ke leading daga section ɗin Umma zuwa cikin gida sun riga da sun fasa shi. To ko da muke ɗakin su Abba ma, zai zama sun zo har wurin, sun tsaga kofan har ya ɗan balle, amma dai Allah ya hana su, ko kofan bai buɗe musu ba ko ya ne ne, dan da sun buɗe kam za su shigo su same mu. Amma dai sai Allah ya kare. Amma da muka zo sai muka ga kofan ga ta nan, it was locked, but ya fashe, ya tsage. Sun iya sun fasa, amma dai Allah bai ba su ikon sun buɗe kofan ba. So sai ba mu bi ta wurin ba, because ba mu san me suka dasa a wurin ba, ko maybe akwai ragowar mutanen su. To akwai wani kofan falon Umma da ba a buɗe shi, an daɗe ba a buɗe ba. To sai shi ma muna nan, da ba hayaki ba, daga baya hayaki sai ya ƙaru ya ƙaru. Sai su Abba ya ce mu yi moving to wani wurin da ba hayaki, because hayakin is not healthy, coupled with Muhammad is asthmatic, hayakin zai dame shi sosai. Ni ma ina da wani abun asma haka, so hayakin already ya fara damuna. Sai muka yi moving to ɗakin mama, mahaifiyansu Abba.
So daga nan falon Umma sai da muka ratsa ta wani tsakar gida, sannan muka shiga ɗakin mama. To muna buɗe ƙofar.